بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديث اليوم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم، فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. An karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: unzuru ila man huwa asfala minkum. A koda yaushe ka dinga duba izuwa me wanda ka fi shi. A koda yaushe ka dinga duba izuwa ga na ƙasa da kai, domin ta wannan hanyar ne kaɗai za ka iya gode wa Allah subhanahu wata'ala akan dukkan ni'imomin da ya yi maka. Idan kuma ka gode, Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin zai ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. Ka tashi da ranka da lafiyarka, sai ka tuna a daidai wannan lokacin fa wani shirye-shiryen sa shi ake a kabari. A daidai wannan lokacin wani yana gadon asibiti ba shi da lafiya, wani kurma ne baya ji, wani bebe ne baya magana, wani makaho ne baya gani. Da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, da kai ne wanda ake shirye-shiryen sawa a cikin wannan kabari. Da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, da kai ne a gadon asibiti baka da lafiya. Da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, da kai ne wancan kurman baka iya ji, da kai ne wancan beben baka iya magana, da kai ne wancan makahon baka iya gani. Saboda haka duk waɗannan ni'imomi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya mana, wanda ya kamata ka gode mai, sai ya ƙara maka. Ka ga Allah subhanahu wata'ala ya hore maka gida, sai ka tuna wani har ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba zai samu damar mallakar wannan gidan ba. Allah subhanahu wata'ala ya hore maka mota, sai ka tuna wani har ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala wani kukeke ba zai mallaka ba. Allah subhanahu wata'ala ya baka abinci, ka ci ka ƙoshi, sai ka tuna wani yau da yunwa zai kwana. To duka waɗannan ni'imomi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya mana, wanda ba za su iya irguwa ba. Shi yasa wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: unzuru ila man huwa asfala minkum. Domin me? Ta wannan hanyar ce kaɗai zaka iya gode wa Allah subhanahu wata'ala akan dukkan ni'imar da ya maka. Kada ka ga mutum da tsaleliyar mota ka ce da ma kai ne shi. Kada ka ga mutum da tsalelen gida ka ce da ma kai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la hasada illa fi isnatain. Ba a hasada sai da abubuwa guda biyu. Ma'ana, ba a cewa da ma ni ne wane sai da abubuwa guda biyu. Na farko shine rajulun atahu Allahu malan fa huwa yunfiqu ana al-lailu ana an-nahar. Na biyu shine wa rajulun atahu Allahu al-Qur'an fa huwa yatlu ana al-laili wa ana an-nahar. Mutum wanda Allah subhanahu wata'ala mai ya bashi dukiya, kuma yake biyar da wannan dukiyar ta hanyar da ta dace, ta hanyar taimakon addini da kuma al'umma. Wannan dan ka ce Allah subhanahu wata'ala a dama kai ne shi kake aikata irin waɗannan ayyukan, wannan ba laifi. Na biyu kuma, rajulun atahu Allahu alquran fa huwa yatlu ana al-laili wa ana an-nahar. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya hore mai Qur'ani, yake aiki da shi kuma yake sanar da shi ga al'umma baki ɗaya, ba dare ba rana. Wannan shi ma dan ka ce Allah subhanahu wata'ala da ma kai ne shi, wannan shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba laifi. Amma duk wanda ka gani da wata ni'ima ba wannan ni'imomin guda biyu ba, ba waɗannan ni'imomin guda biyu ba, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka ce da ma kai ne shi. Saboda lokacin da ka ce da ma kai ne shi, ka nuna cewa Allah subhanahu wata'ala duka ni'imomin da ya maka baka gode ba. Wannan shine, a koda yaushe ka dinga kallon na ƙasa da kai ba na sama da kai ba. Ta wannan hanyar ce kaɗai za ka iya gode wa Allah subhanahu wata'ala akan dukkan ni'imomin da ya maka. Subhanakallahumma wa bihamdik.